Na taɓa ganin wani tashin hankali da ya faru da mu. Wata rana, ina jin Malama Khadija was there live. Muka je, an ɗauko wata yarinya daga wani, aka kawo ta, shekarar ta 12. Ta ce tun tana shekara 7 tana zina. Tana shekara 7, ta ce shekara 7 tana zina. Ta ce uwarta ita ne take sa mata wani laya, wani kambu. Za ta iya yin zina da maza sun fi 10. Za su iya zina da maza sun fi 10. Uwa ce wanda ta haife ta ta yi wannan. Na zauna da wata yarinya, bana manta, saboda kawai ta samu musu kuɗi.
Kuɗi.
Ta samu musu kuɗi. Uwa kenan na wannan zamanin. Na zauna da wata yarinya, ta ce duk karuwan da ake yi a university lokacin, ta ce suna ciki. Ta sa niƙabi bata cire ba, tana kukan fitan hankali. Ta ce ciki na huɗu ne a jikinta, amma ba wanda bata yi zina da shi ba. Ta ce ba wanda bata yi zina da shi ba. Na san wanda aka je aka ɗauko yarinya, wallahi an ɗauko yarinya, aka kwaso yara, yana kike faɗa ɗazu, na kina faɗa kina ce ana kawo su daga wani gari su zo su yi wani competition. Kawo su, za a yi swimming ne tsirara, haihuwar uwarsu, 'ya'yanmu. Da sallan da kika sani, sallah ce, bikin sallah, za a gayyato su gari gari, za a zo competition. Wala za ki mamaki, za ki ji mamaki. Ai shi yasa nake buɗa wa mutane su gani, kar su ɗauka ko ba mu san me yake faruwa ba. Aka ɗauko su, barin gaya miki, tsirara, haihuwar uwarsu. Sai su ɗauka labari ne saboda san komi ba. Ka san me ne swimming trunk da kika sa? Babu swimming trunk a jikinsu. Haihuwa uwarsu ubansu, haka za su shiga da maza da mata su yi swimming. Da 'yan Hisba suka je suka kama su, an kawo su, an za su shiga da su prisons. Daga tsirara sai hijabi a jikinsu kawai suka rufe, ba komai a jikinsu, ko faɗi babu a jikinsu. Yara daga wani gari. Ɗayan baban da ya zo, barin da ya dinga zabga kuka, ya ce ta fita ne, ta ce za ta je gidan wasu gwaggwansu all the way from Kano, amma sai ga ta a Bauchi. Ya zo ya ga yarinyarsa a prison, ga abin da take yi. Wannan ba za ta kashe uba ba? Ba za ki kashe uba. Malama na zan kin yi maganar tarbiyya. Tarbiyyar da muke wa yaran mu muke suke, wallahi zaki ji abin mamaki. Barin gaya miki illan mu. Idan muka kai yaran mu mata, kin gane, muka kai su makaranta, sai mu sake su, ba za a je a duba su ba, ba za a san me suke ciki ba, ba su waye kawayen su, waye malaman su, babu wanda ya iya wannan. Kin gane? In aka je aka kai su, na san wata wanda wallahi babanta malami ne, tarbiyyar gidansu babu wanda bai san tarbiyyar gidansu ba. Da aka kai ta, amma kuma ba sa bibiyar ta, sai dai in ba ta kuɗi su tura mata. Yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, kawai ranar yana fitowa, yana fitowa da dan abokanai da kawaye suna tasiri. Ya fito daga Abuja, yana zuwa ko sai ya ce bari ya tsaya a University of Jos, ya ce bari ya tsaya ya duba ya sunanta na yanka kar babu wanda ya sani. Kira ake wace, kira ake wace, ba a sani ba. Sai wata ce ta ce eh, ta kira ta, ta ce amma ke ba ke ma yar Kano ba ne? Ta ce eh. Ta ce to baki san wacce ba? Sai ta ce ana gani kamar wacce, ta faɗa wani sunan gaye. Aka je aka kira gaye. Gaye ta yi kitsan nan 1 million brick ta sake, ta sa wani wando short nika, ta sa dogon takalmin na haka. Tana so baban da bata san baban ba ne, ta ɗauka irin su da sun nan ne. Tana zuwa, su ma baban ta yi makaranta yadda ya kare kenan. Haka mamanta ta buɗe akwatinta, ta shigo hijabi, ta mika mata, suka tura ta a mota, shikenan kayanta ya zo daga baya. Kawai ta tafi, ta gama makaranta, ta gama makaranta. To kin ga irin wannan, wani lokacin ko overconfidence din mu akan yaran mu yana zama mana masifa. Muna gani kamar, kin ga ko, sai ka sake kana fafafa, kana baki cewa ai ƴaƴan mu shiryayyu ne.
Ina.
Kin gane? Mu sani cewa Allah subhanahu wataala, ba kai kake shiryawa ba, Allah ne yake shiryawa. To irin wannan, kina zaune da ƙawa a nan garin da sallah da kika sani, muna ga miki bukukunan sallah, ta zo daga Jos, ta zo garin nan. Wallahi ƴaƴan manyan mutane ne aka zo, ta zo, ƙawanta ta zo, ashe ƴan lesbian ne.
Inna lillahi.
Sun zo competition din lesbian a gari. Wallahi, wallahi competition, babanta ne ya kama su. Life, life. To competition za a yi na zina, competition za a yi na shaye-shaye. An normalizing duka abin, competition ake yi.
Qur'ani.
Eh, atawa ba za ki gane ba sai kin je gaban yan Hisba. Idan suna baki labari, in suka cases iri iri ko, za ki ji kamar za ki suma.
Ki ɗauka Wallahi.
Last last mu ke kina zaune, muna zaune a government house, kina zaune, ke kina zaune a government house, yara aka hausa aka suka ce shegu da aka haifa a bayan gari sun fi 500.
500.
Sun fi 500. Ke ma kin san report ɗin, sun fi 500. Haka ne, an ɗebo wasu an kawo su. Wallahi karki ɗauka yara ne, abin da zai baki tsoro.
Har da manya.
Har da manya. Za ki ga wata a naira idan aka baki hawa ba za ki ɗauke ta ba, ba za ki ɗauke ta ba. Amma tana zaune a wurin, ta je bayan gari, sai ki ta ce wannan, ta ce uwarta ne ta sa ta. Haka ne ko? Wannan ta ce a miji ne kishiya, wannan ta ce kaza, wannan ta ce kaza, wannan ta ce kaza. Aka zo aka ɗauke shi. Ki gansu a datti suna wari, kina ganin su, amma wannan rayuwar sun je. Dan Allah ta ina ganin wannan, kina ganin wannan, tana ganin wannan, dukkan ban taimake ki a tarbiyya ba, ki taimake a tarbiyya ba, sai yaushe? Yanzu problem da muke da shi a society shine mun iya da ke uwan ƴaƴa ne, na iya da ke. Wannan shine hanyar gyara na farko. Idan na yadda ƴaƴan ki, Yawwa, in na yadda cewa 'ya'yana 'ya'yanki ne, 'ya'yanki 'ya'yana ne, 'ya'yan malama 'ya'yana ne, 'ya'yanta ne, ko malama tana nan ko bata nan, ta yadda zan ɗauki hukunci akan 'ya'yanta, to za mu zauna lafiya.